Barde mutum ne mai tsananin gudun duniya, ga yawan tsaitseni. An shaidi Barde da ɗabi'u na gari, amma sai dai kawai yana da ƙarancin ilimin addini. Mutum ne mai tsaitseni, ga tsananin yawan faɗa, son yin nasiha wa yaran shi. Ya shahara wajen tara su don yi musu nasiha da kuma tunatar da su abubuwan da suka shafi addini. Wata rana sai ciwon ajali ya kama shi. Barde ya ɗauki tsawon kwanaki yana rashin lafiya, inda ciwon ya yi tsanani. Ya ɗauki tsawon lokaci yana jinya, abun ya ci tura, inda ya kai da Barde yana faɗin maganganu marasa dacewa wanda ba su dace ba da shari'a, sun haɗa da wannan wata irin cuta ce. Yana cewa na shiga uku, na lalace, jifa na aka yi, a'a, sammu ne, daman mun yi da Mato a kan gona, to ko shi ya sa haka yake faruwa da ni? Kai, ni kam ma gara in mutu in huta, don na ga kamar kowa baya so na ya tsane ni cikin garin nan, in ji Barden. To dama 'ya'yan nasu suna kewaye da shi, don uban nasu ya yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen ya ilmantar da 'ya'yan nasa, amma sai dai mutum ɗaya daga cikin 'ya'yan nashi ya samu ilimin addini, wanda ake kira da Mamman. Mamman shi ma mutum ne mai tsananin ƙwazo ga ilimin hangen nesa, iya magana, sanin ya kamata, ga girmama na gaba, amma sai dai shi ne ƙarami daga cikin 'ya'yan Barden, wato last born nasu. Fitan Mamman ke da wuya, dama ya bar mahaifin nashi yana bacci. Bacci mai nauyi ya kwashe shi, bai farka ba jim kaɗan sai ga sauran 'yan uwan nashi sun shigo don ganin jikin mahaifin nasu. Ko da yake sun tarar da mahaifin nasu yana bacci, suka gaida Mamman. Mamman, yaya jikin baba? Mamman ya ce da sauƙi. Kai amma ba mu yi bacci ba, sai juye-juye baba yake yi. Bayan jimawa kaɗan, Mamman ya ce, bari in zaga sannan in huta kaɗan in dawo. Kafin nan baba ko ya farka daga baccin. Sauran 'yan uwan nashi kuwa mai za su yi sai murna, ganin cewa za su ci karensu ba babbaka. Ruma ta ce, Yaya Kano, ko ka fahimci wani abu game da rashin lafiyan baba? Kano ya ce, Ai Allah ne kawai zai saka mana. Wannan duk sharrin maƙwabcin baba ne Mato, don kwanan nan suka yi da babanmu baram-baram a kan iyakan gona, har yana cewa baba sai ya gani. Na ce masa, baba ya kamata mu ɗauki mataki, sai ya ce ya bar shi da Allah, duk da yadda yake ci mana iyaka, in ji Kano. Nuhu ya ce, kalli yadda baba ya lalace, ya zamo kamar gonan kayan miya. Ni ina ga da ya warke